صلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun da namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum naka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi a abin nan da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa. Domin kamar da kullum ake faɗa mana, shi amfanin ilimi aiki da shi. Idan aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi, ya zama wa mutum tanadi wanda yake mai kyau ranar gobe kiyama. Idan aka yi ilimi ba a yi aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum wato mummunan wato tanadi wa ranar gobe kiyama, kuma ya dinga sa masa gushewa na abin da ya sani. Kamar yadda ina yawan faɗa a ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda duk a ƙarƙashin hadisin manzon Allah wancan afwan da yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka, shine tanadi mai kyau ko mara kyau. Ya zama mutum kuma mabuɗi. Idan mutum ya ilimi ya aiki da shi, sai ya zama masa mabuɗi na samun ilimin abin da ma bai karanta ba. Saboda shi kuma dalilin man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Ko haka nan kuma in mutum ya ilimi bai aiki da shi ba, ya zama masa mummunan tanadi, sannan kuma ya ɗimauce a abin da ya sani har ma ya gushe. Shine kuma suke cewa malamai, wa man lam ya'mal bima alima ta hafi ma ya alam. Wanda duk bai aiki da abin da ya sani ba, sai ga ya ɗimauce a cikin abin da ya sani, kaga karatun yayi wani waje daban, shi kuma yayi wani waje daban. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, yau muna 6 ga watan Jumada Sani, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Disamba shekarar miladiya ta 2024. Mun taso karatu mu na wancan satin, mun taso da kan babi, malam ya mana babi kenan na uku da za mu shiga, wanda malam ya babin nan akan ɗahara ta ruwa da kuma tufafi da wuri da za a yi sallah da abin da yake isar mutum mai sallah na tufafi. Yake cewa a farkon babin, mai sallah yana gana ne da ubangijinsa, saboda haka ya kamata ya tattali ga wannan ganawa da zai da ubangijin nan nasa da yin alola ko kuma yin tsarki idan tsarkin ne waje ba gare shi. Domin sallah wato gana ne da Ubangiji, to dole za a gana da Ubangiji a yi wannan tattali ga wannan, kamar da yake ya gudana ko al'ada, idan za a je wajen wani babba za a gana da shi da girma ne, to lalle ba makawa kaga mutum ya yi tanadi da wannan zuwa wajen babba ɗin nan. Dole da zai yi tanadi iya gwargwadon abin da yake da iko. To balantana Allah subhanahu wa ta'ala. To yasa shari'a ta sanya cewar idan za a yi sallah, tunda sallah gana ce da Ubangiji, to dole a yi shiri da wannan wato ganawar ta alola ce za a yi ko kuma ta wanka ne in ya waje ba. Shi ne malam sai ya faɗa ce to wannan tattalin da za a yi a je a yi gana da ubangijin nan na alola ne za a yi tattalin nan ko na tsarki, to zai zama da ruwa ne wanda yake ruwan nan mai tsarkakewa wani abin cuɗanyawa da najasa, wani abin cuɗanya shi da najasa wannan ruwan, ko kuma ba kuma da wani ruwa ba wanda yake launin wannan ruwan ya canja da wani abu da ya mukhalada da shi ya cuɗanye shi na wani abu na najasa ko na wani abu na ɗahiri. Idan abin da ya cuɗanye da ruwan nan na najasa ne, to kaga wannan ruwan najasa ne, ba za a yi tsarki da shi ba, ba za kuma a yi amfani da shi al'ada ba. Idan kuma abin da ya cuɗanyi ruwan nan a ba na najasa ba ne, ɗahiri ne, to wannan ruwan za a iya wani abu da shi na mu'amala, amma ba za a iya abu da shi na najasa ba. Shi sa malam ya faɗa banda wanda ruwan da wato launin sa ya canza da wani abu da ya cuɗanye shi na najasa ko kuma nan da yake ba najasa ba. Sai dai abin da ƙasa ta canja launinsa, wanda yake abin nan baya rabo da ƙasa galiban. Ya zama ruwa ne ya ɓuɓɓugo na marmaro, da ya ɓuɓɓugo ɗin nan sai ya zama ya taho da wani abu da yake baya rabo da wannan wurin. Malam ya kawo misali kamar ya ce kamar farar ƙasa ko kamar yumɓu caɓi wanda ya taho da wannan ruwan, to wannan ko ya canja wa ruwa launinsa, ko ya canja wa ruwa ɗanɗanansa, ko ya canja wa ruwa ra'iharsa, to wannan ruwan za a iya Amfani da shi wanda yake daman kamar yadda mun yi a karatun baya can da yawa, kuma ni ma na faɗa ina jin wancan satin, abin da yake sa a gane ruwa ya fita daga wato sifarsa ta ruwa abu uku ne: ko dai launin sa ya canja, ko kuma ɗanɗanon sa ya canja, ko kuma ra'iharsa ta canja. To shine malam ya gaya mana shi ruwan da ya canja ɗaya daga cikin wayannan guda uku, idan dai abin da ya canja shi a'a abu ne da baya rabo da ƙasa galiban, to wannan ruwan za a iya amfani da shi. Musan cewar fa ruwan sama da ruwan marmaro da ruwan rijiyoyi da ruwan kogi, wannan duk ruwa ne mai daɗi, tsarkakakke kuma mai tsarkakewa ga najasa. Ma'ana abin da ya sa malaika wannan, ko sai dai a ce a ji wata ra'iha daga gare shi, amma da wuya a ga launi ko ɗanɗano ya canza da ruwan sama in dai mubasharatan ya taho daga sama. Sai dai ya biyo ta wani waje, to sai a duba a ga ta abin nan da ya biyo, wani abu ne da ya za ya biyo ya to da shi, to wannan kaga wani abu ne daban. In ko ba wani abu ne ya biyo ba daga can sama, to su dai a ce ra'iharsa. Ko kuma ruwan marmaro, ruwan marmaro ne zai iya towa da wani abu na ƙasa ko na yumɓu ko na wancan abin nan ɗin da ake faɗa na abu na ƙasa ko na wani abu da ya to da shi. Ruwan marmaro shine kamar ruwa da ya to daga dutse, ko kuma ruwan rijiya. To ruwan rijiya shine zai iya towa ma ito da duk waɗannan sifofin guda uku gaba ɗaya, a ga launinsa ya canja, ɗanɗanansa ya canja, wato kuma ra'iharsa ta canja. To in dai abin da yake ya gama maka magana a baya, in abin da yake daman baya rabo da shi ne galiban, wannan lafiya lau. Ko kuma ruwan kogi, ruwan kogi daman shi galibi ma a galabu kusan ka ce kashi 99 na ruwan kogi, ba wani ruwan kogi da zaka ji shi wato yana da daɗi kamar ruwa da daɗa, sai ka same shi da gishiri gishiri a cikinsa. To duk da haka dai tunda ruwa ne na kogi, to wannan mai daɗi ne, tsarkakakke ne, mai tsarkakewa ne kuma da najasa. Abinda wato wani abu ya canja shi, wani abu ya canja shi wanda yake tsatsarka ne ya shiga cikin wannan ruwan, to wannan ruwan ɗahiri ne, amma ba mai tsarkakewa ba ne. Tsarkakakke ne amma ba zai tsarkake ba, ba zai tsarkake ba a cikin alola ko kuma wankan janaba ko kuma ya gusar da najasa. Wannan ruwan duk ba zai ba. A ce ruwa ne wani abu ya shiga gare shi, amma abin nan da ya shiga ruwan nan abu ne wanda yake tsarkakakke ba najasa ba. To wani abu tsarkakakke ya shiga cikin wannan ruwan, to wannan ruwan tsarkakakke ne, za a iya sha, za a iya amfani da shi na wani abu na al'ada, amma ba zai yiwu a yi alola da shi ba. Kamar ruwa wani ɗan turare ya faɗa cikin sa, to wannan ruwan kaga za a iya wanke da shi, za a iya wasu wanke-wanke da shi, za a iya wani abu, za a iya girki ma da shi, idan dai wannan ƙanshin ba zai cutar da mai ci ba, to wannan duk za a iya amfani da shi, amma ba za a iya gusar da najasa shi ba. Ko kuma wani ruwan da yake shi kuma najasa ce ta canja shi, to wannan fa ba tsarkakakke ba ne kuma ba mai tsarkakewa ba ne. Sai malam kuma ya gaya mana wani hukunci, ya ce mu sani cewar ruwa kaɗan to ƙanƙanuwar najasa ma tana gayyara shi. Ruwa kaɗan to najasa ko mun ƙanƙantar ta, to ta najasta wannan ruwan ko da bata canja shi ba, ko da bata canja shi ba. Kamar ruwa ne a buta, mutum yana yin bauli sai ya ga wani ɗan sun bauli ɗan ya ɗisu a cikin ruwan nan. Kaga in ba shi da ya sani ba, ba wanda zai iya zuwa ga wannan ruwan, ko launinsa ya canja, ko ra'iharsa ta canja, ko ɗanɗansa ya canja, ba abin da zai gani. To amma dai wannan ruwan najasa ne. Wannan akwai saɓani a cikin a wajen malamai, amma mu haka yake a mazhabar Imam Malik. Yawa, ko da ya ce malam ba canja shi ba, malam sai yake ga mana ke cewa kuma amma faɗin malam da ya ce ruwa kaɗan ƙanƙanuwar najasa tana wato najasta shi, ashe ruwa mai yawa ƙanƙanuwar najasa ba za ta najasta shi ba kenan, kamar yadda na yi bayani wancan satin. Itimala ya ce wajen alola mutum ya karanta ruwa a wajen alola tare da kyautace wajen da zai wanke, wannan sunna ne. Haka sunna ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi, kamar yadda za mu ji a karatunmu na yau. Yace kuma barnar ruwa daga gare shi, mutum zai alola ya bannatar da ruwa, ya yi barnar ruwa, zai iya yin alola misali da buta, rabin buta, amma ya cika buta duk ya zubar da shi. Sai malam ya ce to wannan wato guluwi ne a cikin addini, kuma bid'a ne ma, bid'a ne ba a san wannan ba, wato wani abu ne wanda yake bid'a, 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 amma kuma mazmumiya, ma'ana bid'a wacce take abin zargi. To ina ganin a nan muka tsaya karatunmu na wancan satin, za mu dora a kuma karatunmu na yau. Malam yake cewa wa qad tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi muddin wa huwa wazn ridinin wa sulusin, wa huwa wazn rudinin wa sulusin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola da ruwa mudu ɗaya. Mudu ɗaya manzo Allah ya alola da ruwa. Mun san meye mudu.
Yanzu galibi da yake abu ya shigo da yawa saboda harkar zakar da kai, kowa ma ya san me mudu, ana yawo da shi idan azumi ya zo ƙarshe, ko da akan hanyoyi za ga ana yawo da shi, ana ba mutane suna fansa. Wani ma yana da shi a gida ajiye saboda zakar da kai da mudu ake yi. Kuma ana yawo da shi da mudu ɗaya da kuma wanda yake a haɗa mudu biyu, tunda dama ita zakar da kai ɗin mudu huɗu ake fitarwa, to sun yi mai mudu biyu a haɗe wanda za ka iya fitar da guda biyu kawai, ko kuma mai mudu ɗaya wanda za a irga. To wannan ɗan mudun, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alola da ruwa cikin wannan mudun, ya alola gaba ɗaya, cikakken alola sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce me ya kawo malam ana babun alola ya kawo zancen gwargwadon abin da annabi ya alola da shi? Suka ce a sai malamai suka ce abin da ya sa malam ya faɗi wannan maganar saboda a baya kaɗan ya ce karanta ruwa da kuma kyautace wankewa sunna ne. To dan ya gaya ma ga inda sunna take sai kai da manzo Allah yi. Domin da sunna ai abin da annabi yayi ko abin da ya faɗa ko abin da aka aikata a gaban sa ya tabbatar. To shi sa wannan abin da ya jawo shi kenan ya kawo wannan magana ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alula da mudu ɗaya. Shi kuma mudun nan shine malam ya ce shine wato nauyin ruduli da sulusun ruduli. Mu ba mu da ruduli, ba mu da ruduli balai mu san wannan. Akwai darabi da ake fitarwa a nan na cewar wanda masu ƙwaya da suka zo suka ce ya za mu san mudu, mu da ba mu da mudun kuma ba mu san ruduli ba. To darabi ne, abu ne da ake fitowa darabi, za ga wanda yake karatun soro ake sa allo a fitar da shi, zai a fitar da duk abin da ya to galibi yanzu ba darabin masu neman irin wannan karatun ma sun karanta. Sai ga kai kanka da gaje ka karanta darabin, yanzu akwai darabai da yawa na risala, na manta ma ta ina ma ake shiga su, barantana ma ta ina ake fita, saboda rashin aiwatarwa da rashin yi. Yanzu mutane zamani ne na gaggawa, lokaci ne na gaggawa. To idan kai da ka taho mun ɗan ɗosano, duk da yan muna da ƙananan shekaru mun ɗan ɗosano daɗin kaɗan tunda mun yi karatun sauran a wajen malamai da ake fitar da darabe daraben irin wannan. To idan ka ce lallai sai an yi irin wancan karatun na da, to wani wallahi ka ma rasar da shi karatun, har ba ma zai karatun ba gaba ɗaya, saboda yanzu lokaci ne na gaggawa. To gara a yi abin da lokaci ya zo da shi. Kuma sannan aka yi bayani wasu abubuwan sun zo yanzu. Kaga misali kamar yanzu da na faɗa mudun nan, yanzu gashi akwai shi, da an ga mudun yanzu ana so a san alluran da manzala ya alura da shi, ga mudu nan da ka je yanzu ko ka cikin kasuwa kuma akwai da ake sai da mudu, zaka ga mudun. To iya cikin wannan shi manzala ya alura shi, iya kasance kenan daman a san nauyin abin da annabi ya alura da shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan mudun da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alula, wata dahara bisa'in, manzo Allah kuma yayi wanka, wanka na tsarki wanda yake mu a gare mu ne ake cewa wankan janaba, wankan tsarki. To manzo Allah yayi wannan wankan bisa'in da sa'i guda ɗaya. Mun yi a karatukan baya da yawa cincin cewar me sa'i, shi kuma sa'i mudu 4 shi ke yin sa'i ɗaya. In ma ba za ka san mudu ba, ka ɗauko kwano irin namu na yanzu, kwanon sha mai kyau, in abinci ne ka cika shi amma ka girgije shi, to mudu 4 kenan daidai. To wannan cikin kwanon da irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka, wankan tsarki da yake wankan janaba a gare mu, da irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk ya ja wannan, kamar da na faɗa, malam yayi maganar wato ana son karanta ruwa, ana son karanta ruwa tare kuma da kyautace wato wankewar. To sai malamai suka ce me yasa malam Ibn Abi Zaidin, Abdullahi ibn Abi Zaidin, Abu Muhammad ibn Abi Zaidin, me yasa ya kawo wannan cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alola da muddu kuma yayi wanka da sa'i, bayan akwai wasu ruwayoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wankan da abin da ya dan fi wannan, ya kuma yi alola ko wankan da a ruwan da bai kai wannan? Domin akwai hadisi a Muslim da yake cewa, hadisin Sayyidatina Aisha wanda take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya, hadisin Abi Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola da mudu din guda ɗaya, amma kuma yayi wanka da abin da yake wani wata ƙwarya wacce take ƙwaryar nan an gwargwaje ta, ita kuma mudu 3 ne ke cika ta, kaga bai kai sa'i ba ma kenan. To sai suka ce abin da ya sa malam ya tsaya a wannan, saboda kusan wannan shine wanda yake daidai da daidai, ba a hau can saman ba, ba kuma sauko can ƙasa ba, wanda yake shi ma wannan aiki ne da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul umuri awsaduha, mafificin lamari na tsakiya. To sai malam ya ɗauko na tsakiyar, wanda malamai kuma suka ce shi fa wannan ba ta aka wajibi so ake sai kai alula da mudu, wajibi so ake sai kai wanka da sa'i ba, a'a, haka dai manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Idan kai haka kai sunna kuma kai koyi da manzo Allah, kuma dama ba a san bannan ruwan. Amma ya danganta kuma da irin jikin mutum, mai jiki da yawa la'alla mudun ɗayan nan ba zai ishe shi ba, saboda haka dan yayi da mudu uku ma alola ba za a ce yayi banna ba, sai dai Allahumma idan mudu biyu zai ishe shi ya ƙara na uku, to wannan na ukun banna ne, ya san yayi banna kuma yayi bid'a. Yawwa, shi kuma mai kankanin jiki wataƙila zai iya yi ma da abin da bai kai mudu ba, Zai iya abin da bai kai, to shi ma akwai ruwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Muslim dai, kamar yadda Abi Hurairah ya faɗa, manzo Allah yayi alolar da abin da bai kai mudu din ba, bai karasa mudun ba da kaɗan, yayi alolar da irin wannan. To in kai wannan din ma shi ma yayi kyau. Shi sa malam ya ɗau na tsakiya din, ya danganta kuma da irin jikin mutum, ba ce daman wajibi ba ne. Shine ya kawo wannan. To shine zai gaya maka sa'i din da ya ce wa tadahhar bisa'in, yayi wankan, wato wankan tsarki, bisa'in, da sa'i guda ɗaya, wa huwa arba'atu amdadin. Gashi na ma ya faɗa, ya ce shine mudu guda huɗu, bi muddihi alaihi salatu wassalam, amma da irin mudun manzo Allah, ma'ana mudun Madina kenan, domin akwai mudu da ake amfani da shi na Iraki, akwai mudu na Sham, akwai mudu na ina ne. Da manzo Allah ya zo Madina, to sai ya ɗauki mudun mutan Madina ya gurguje shi, wannan shine mudu na shari'a. Shi sa ake cewa mudun annabi, idan ake cewa bi muddihi alaihi salatu wasalam, shine mudun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake galibin mu nan ma da irin wannan mudun muke yi, ba musamman irin wancan mudun ba. Amma in ka je Saudiya za ka gani, ko a wajen awon sa ana gani, za ga irin wannan mudunan, akwai mudun Iraki, akwai mudun Sham, akwai kowane mudu. To manzo Allah yayi dai alola da mudu guda ɗaya irin mudun sa, yayi wanka kuma da mudu huɗu da irin mudun sa sallallahu alaihi wasallam. Wa daharatul buqati, mala ya ce tsarkin wuri, wurin da mutum zai sallah, wa daharatul buqati, tsarkin wuri, lissalati, na sallah, wajibatun, wannan wajibi ne. Wajibi mai sallah wajen da zai zauna ya sallah nan ya zama tsarkakakken waje ne, da zama na najasa ba za ta wato shafi gabansa inda yake yin Allah ba. Laifi idan najasa tana kusa da shi, wannan an sun ce makaruhi ne ya sallah a wannan wurin. In koma ba wani wurin sai wannan, ba wani makarhanci. Amma dai inda zai sallar, wannan wajibi ne. Idan da najasa a inda zai sallah, to wannan sallarsa ba ta yi ba. Wa kazalika daharatu sawbi, haka nan tsarkin tufafi, tufar da mutum zai sallah da ita, to wajibi ita ma ta zama tsarkakakkiya ce. Faƙila, amala ya ce wani ƙaulin an ce inna zalika fihi ma wajibun wujubal fara'idi wa qila wujubas sunani. Mala ya ce a ƙauli da cewar an faɗi cewar daharatul buqati da daharatul sawbi ɗin nan, dahara abin da aka faɗa a cikin wayannan wajibi ne na wajibcin farilla, ma'ana fardu aini ne akan kowa. Wajibi ne tufar da mutum zai yi sallah da ita ya zama ɗahira, wajibi ne wajen da mutum zai sallah ya zama ɗahiri. Wani ƙaulin kuma malam ya ce, wani ƙaulin kuma wasu malaman sun ce a'a, wajibi ne amma wajibcin na sunna ba na farilla ba. Idan wajibi ne na farilla, to idan mutum ya sallah a wajen da yake akwai najasa, to a adaha abadan, har abada sai ya maimaita wannan sallar, sallar ba ta yi ba. A wurin malaman da suke ganin wajibci ne na farilla, to duk mutumin da ya sallah a wajen da yake akwai najasa, to wannan sallar ba ta yi ba, kuma har abada tana kansa sai ya biya. Malaman da suke ganin kuma a'a, wajibi ne wajibci na sunniyanci mu'akkada mu'akkadatin, wanda suke a karfafawa, to shi kuma wannan idan mutum yayi, to zai maimaita sallar amma fil waqati. Idan lokacin ya fita, to wannan sallar ta fita in yayi shi wato jahalan au nisyana. Amma in yayi amdan, inda gangan yayi, to a adaha, sai ya maimaita wannan sallar abadan a wajen wancan malaman. In ko amdan yayi, ko a wajen wanda suke sunan, su ma sun kasu biyu, wasu suna ganin ko in amdan yayi, ko da sun ce wajibci ne, wajibcin na sunna ba na farilla ba, to sai ya maimaita wannan sallar har abada. Waynuha an salati fi ma'adin ibli, mala ya ce ana hanawa, an hana, ma'ana waye hana ɗin nan? Shari'a. Waye shari'i? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya hana, an hani a sallah a an salati, an yi hani ga barin sallah fi ma'adin ibli, a wajen majurkusar raƙuma, wa mahajjati dariqi, da kuma kan tsakiyar hanya. An yi hani da ayi sallah amma wato ma'adin ibli da mahajjati dariqi, wa zaharu baitillahi, da kuma bayan ɗakin Allah, ma'ana kan saman ɗakin Allah, wal hammami, da kuma hammam, shine wajen wanka. Hammam fa daban, banɗaki daban. Munan banɗaki, wato abin da yasa hammam, su a Laraba, ƙasashen Laraba har yanzu akwai inda suke nan haka, har yanzu ma kowa ƙasashen Saudi akwai inda suke yi, yawan baki ne suke sa ake haɗewa ake yin hammam, ka shiga wajen wanka kaga akwai abin tsuguno a wurin. Amma inda aka ce hammam, abin da ake nufi wajen yin wanka kawai, wanda ba a tsuguno a wurin, ko boli ba a yi a wurin, wajen wanka kawai shine hammam. Hammam kenan. Marahid kuma wannan shine da wajen toilet, da wajen tsuguno, da wajen yin boli. To amma wannan hammam abin da ake nufi wajen yin wanka, shi daman wancan wajen boli, wajen wannan ai daman wajen najasa ne, ba magana ma a wajen wannan. A hammam wajen wanka, saboda shi zan faɗi su ma abin da hikimar shari'a da ce ka sallah a wajen wa'annan wuraren. To hammam ɗin nan wajen wanka kawai, haisu la yuqanu minhu bi daharatin, inda ba za a sakankance cewar wurin nan yana da ɗahara ba.
Domin wayannan wurin duk da malam ya ambato, ma'adinul ibli, mahajjatul dariqi, zahar baitul haram, ma'adinul ibli da mahajjatul dariqi da hammam, wayannan duk ba za a sakankance wato da dahararsu ba. Ko da ke dai a faɗin malam a wannan nassin da malam ya kawo, yana nufin haisu la yuqanu minhum bi daharatin, yana maganar hammam ne kawai. Shi can ma'adinul ibli, malamai sun ce abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hikimar da yasa shari'a ta hana a yi sallah a wajen madurƙusar raƙuma, suka ce waje ne, wajen inda raƙuma ake durƙusar da su, waje ne da baya rabuwa da shedanu. Eh, waje ne da baya rabuwa da shedanu. Eh, shi sa to ba wajen da kike baya rabuwa da shedanu, to ba za a yi sallah a wurin ba. Me yasa ba za a yi sallah a wurin ba? Saboda za su iya cutar da mutum ya sallah a wurin. Yawwa, ko cutarwa. Wasu kuma suka ce a shi kansa wurin ma, saboda shi kansa raƙumi yana raƙumi, wato raƙumi yana yin inzali irin kamar yadda mutane suke inzali. Saboda haka maniyin sa yana iya fita diya fafallatsa a waje wanda yake kuma maniyin nan nasa najasa ne. To zaka iya zuwa kai akan najasa baka sani ba. In ko kai sallah a wajen najasa, baka da wannan sallar. Mahajjatin ɗariƙi kuma kan hanya, suka ce saboda shi ma baka sani ba ko wani ya zo ya yi boli a wurin, ka zo kawai za ka yi sallah a wurin wanda yake akwai najasa a wurin, ka gan kai sallah baka yi ba. Wasu kuma suka ce a hikimar wannan saboda wajen hanyar wucewar mutane ne, za ka iya cutar da mutane, ka zo kawai kana yin sallah akan hanya. A illa iyaka mahajjatin ɗariƙi, malamai suka ce akwai tafsiri akan wannan. Idan ya zamana ka zo masallaci za a yi jam'i, masallaci ya cika dan ba inda za a shiga, har sahu ya zo kan hanya, to wannan kai sallah akan hanya babu ma karhancin, domin a yi sallah dai a maza a gusa daga wannan wurin, ba karanci. Amma in akwai inda za a iya kauce wannan hanya, to a kauce mata. Eh, a kauce ka a yi sallah akan hanya. Shi ko wato kan ɗakin Allah, shi kuma suka ce wato hikimar shari'a da ta hana a yi sallah akan ɗakin Allah, shine kan Ka'aba, saboda ai ginin Ka'abar shine alƙibla, shi ake kallo a yi sallah. To idan ka hau sama, to ina ka kalla kenan? Kaga ba kalli ginin ba. Sabanin a cikinta ai za ka kalli wani garu ne, dole dole zai za ka kalli ko nan fuska, ko nan fuska, ko nan, ko nan, ka yi sallah. Shi sa ake yin sallah a cikin Ka'aba. Ita ma a cikin Ka'abar ai ba a sallar farilla a ciki, sallar nafila ake, domin ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga Ka'aba lokacin shekarar da aka buɗe maka, yayi nafila a cikin Ka'aba. Shi sa ga dan ginin nan wajen Hijru Isma'il inda aka kewaye, domin hukuncin nan wurin hukunci ɗaya yake da cikin Ka'aba, domin da ginin Ka'aba hannan yake. Qurayshawa ne da suna ginin Ka'aba, kuɗin su na halak tsantsa, domin sun yi tsantseni a wajen tara kuɗin da za a gina Ka'aba. Suka sa duk wani kuɗi da yake akwai wani shubha, akwai wani zargi akan kuɗin, to ba za su sa a cikin ginin ɗakin Allah ba. To kuɗin da suka za su gina ɗakin Allah sai zamana ya ƙare, ba zai isa a gino hannan ba. To sai suka iya nan, sai aka kewaye wannan ginin ba a yi ba. Manzon sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa a hadisi ingantacce yake cewa da sayyidina Aisha, da ba dan mutanen ki, mutanen Makka, ba su daɗe da shiga addini ba, da na rushe Ka'aba na mai da ita irin tsarin ta yadda take da Annabi Ibrahim gina ta. Yadda Annabi Ibrahim gina ta ko har da wannan ginin duk a ciki yake. Amma manzo Allah ya ce saboda ba su daɗe shiga addinin ba, in na rushe ta wani ma sai ya fita daga addinin. To shi sa manzo Allah bai ba. To shi sa sayyidina Abdullahi bin Zubair lokacin da ya zo, shi kuma yana da sadawa, sai ya rushe Ka'abar ya maida ita irin yadda manzo Allah ya ce din ayi. To shi kuma da aka yi rigima da Hajjaj bin Yusuf a Sakafi, ya yaƙe shi, ya yaƙi Abdullahi bin Zubair, har ya samu suka samu nasara akan sa, suka masa aikin da suka kashe shi, ya kashe shi ma dai. To sai ya rushe ta, ya maida ita yadda take da. Yace tunda manzo Allah bai ba, dan me shi Abdullahi bin Zubair zai zo yi? To bayan nan kuma Haruna Rashid zamanin Imam Malik ya zo, sai ya ce da Imam Malik, zan rushe Ka'aba mai da ita irin yadda Abdullahi bin Zubair ya irin yadda Annabi ya yi. Imam Malik ya ce ina haɗa ka da Allah ka bar ta haka. Yace saboda kar ka mai mara da Ka'aba wajen wasan sarakuna. Yanzu ka rushe ta kamar ita, wani sarkin ma zai zo irin wacce fahimta ta Hajjaji bin Yusuf, ce tunda Annabi bai ba kuma Abdullahi bin Zubair ya yi, wani ya mai da ta, kai dan me za ka zo kai? Shi ma sai ya rushe ta ya mai da ita. Shikenan sai kuma ya mana da Ka'aba wajen wasan sarakuna, kowa wannan ya zo ya rushe, wannan ya canja. Kuma kusan wanda yake wannan ya bayyana a wajen kowa, masu mulki kusan abin haka yake. Duk girman abin dai wannan zai taba, wannan zai taba, to sai an zo an daina ganin girman wannan abin. To shi sai ya ce da Allah ka bar Ka'aba yadda take. Da fatawar Imam Malik aka bar Ka'aba yanzu yadda take ina haka take. To wannan cikin wannan wurin nan hukuncinsa cikin Ka'aba, shi sa ko za a yi sallar farilla yanzu za a ganda mutane a ciki, duk sai an fitar da su an kulle wurin, domin yanzu an ma ƙofa. Da ba ƙofa a wurin ma, yanzu an masa ƙofa saboda mutane wani ba ƙofa ma sai ya faki ido ya je ya shiga ma ya ce zai sallah a wurin, ko kuma masu dawafi, saboda rashin zuwa makaranta sai mutum yana dawafi ya zo kewa ya ce zai shigo ta cikin nan, a ya yanke wancan zagayen. Maimakon in kuma ya shigo ta cikin nan ba shi da dawafi, domin ya yanke can wancan Ka'aba din. To shine suka yi makofa ma, a rufe wannan ƙofa, a rufe wannan ƙofa. In kaga an buɗe, sai da an buɗe mutane za su shiga su je su nafila, su nafila kuma su fita. To shi ma sallah a bayan Ka'aba, shi kuma dalilin da yasa kenan aka hana sallah a bayan Ka'aba. Sai kuma wato Wa sallah suka ce saboda sallah a hammam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ba a sallah a hammam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, akwai hadisi da manzo Allah ya hana sallah a waje guda bakwai, duk ya haɗo da wayannan wurin kamar da malai ya kawo su ɗin nan. Shi kuma hammam saboda waje ne da ba za a sakankance da ɗaharar wurin ba, ta iya yiwa wani ya shiga zai wanka ya fitsa ya bauli, wani zai iya yin bauli a wajen. Kuma sannan ma dai in ka zo in ba lalura ba, wajen da aka tare da za a yi wanka, wani abu ne zai sa kai sallah a wurin? To amma saboda malamai su ta shari'a ba abin da ta bari sai ta faɗi hukuncinsa, saboda ka aje a faɗo wani abu ma ba ku a bar wani abu ba a san hukuncinsa ba, wasu zo daga baya ba san hukuncin wannan abu ba su yi ba daidai ba. Shi sa komai sai an fitar da hukuncinsa. To sallah ma dai a hammam ba za ta yiwu ba saboda ba a sakankance da ɗahara wurin ba. Malamai suka ce to yanzu da mutum ya san wajen hammam ɗin nan wajen wankansa ne, ya san cewar ya sakankance ba najasa a wurin, in ya sallah a wajen ta yi. Ba wanda ya ce in ya sallah a wurin ba ta yi ba, illa iyaka ko a ce ya munan ladabi ko ba haka aka so ba ko wani abu ko wani abu dai. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin ko mu karasa, za a iya karasa, ya isa haka ko? Lokacin minti 25, wataƙila akwai tambayoyi sai a karasa minti 5, kaga minti 30 kenan ga karatun hadisi. Alhamdulillah muka shiga mazbala kuma da shauran wuraren da za a ji ragowar shirin insha Allah. Za mu maimaita karatu. Malam ce wa qad tawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi muddin wa huwa wazn rudulun wa sulusin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola da mudu guda ɗaya, ma'ana ruwa mudu ruwa cikin mudu ɗaya. Shi mudun nan shine a wato awan ruduli da sulusin ruduli. Ma'ana kana so ka san nauyin ruwan da annabi yayi alola da shi, shine ka samu ruduli da sulusin ruduli. In kuma a masu ƙwaya ne sha'ir ma, kamar da na faɗa da za a darabin nan ana faɗa sha'ir guda nawa ne za a samu sha'ir, nauyinsa ne nauyin ruwan da annabi ya alola da shi. To yanzu ga mudun nan ma akwai, mutum yana so ya gani sai ya ɗauko ya cika mudu ya gani, shine irin iyakar ruwan da annabi ya alola da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa tadahara bisa'in, yayi wanka kuma wankan tsarki da sa'i ɗaya, wa huwa arba'atu amdadin, shine mudu huɗu, bi muddihi alaihi salatu wassalam, da irin mudunsa wato tsiran Allah da aminci ƙara tabbata a gare shi. Wa daharatul buqati wa lis salati wajibatun. Mala ya ce tsarkin albuqati, wurin da mutum zai sallah, lis salati domin sallah, wajibatun, wannan tsarkin wurin nan wajibi ne. Wa kazalika daharatus saubi, haka nan tsarkin wato tufafin da mutum zai sallah da garshi, shi ma wannan wajibi ne. Faqila inna zalika fihi ma wajibun wujubal fara'idi. Mala ya ce wani kaulin an ce wannan wajabcin a cikin wato tsarkin wuri da tsarkin tufafi wato wajabci ne na wajabcin farilliyanci, ma'ana wajibi ne, farilla ne, wato ainin akan kowa sai ya zama na wajen da zai alola, wajen da zai sallah kai afwan, wato waje ne tsarkakakke, tufar da zai sallah da ita, ita ma tufa ce tsarkakkiya, wanda idan yayi sallah a wurin da yake akwai najasa ba tsarkakakke ba, to a ada salatu abadan, sai ya maimaita wannan sallah har abada, ko kuma yayi sallah a wato da tufar da ba ta da tsarki, shi ma sai ya maimaita wannan sallah har abada. Wakila wujubu sunanil muakkadati, wani kaulin kuma malamai ce akwai kaulin kuma wasu malamai sun ce a'a, wannan wajibci ne na sunna na to muakkada a ƙarfafa, amma ba wajibi ba ne na farliyanci. Idan wajibi ne na sunna muakkada, to idan mutum yayi shi sahawan ko jahalan, to a ada fil waqti. Wainuha an salati fi ma'adin ibli. Mala ya ce an yi hani da yin sallah a madurƙusar raƙuma wa mahajjatin ɗariƙi da tsakiya hanya, domin madurƙusar raƙuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madurƙusar raƙuma waje ne da baya rabo da shedanu, sabanin wajen madurƙusar raguna da tumakai. Shi wannan aka yi sallah wurin ba wani kawai in dai ka tabbatar wurin akwai tsarki zaka yi sallah ka, ba wani hani ma a nan wajen. Domin akwai hadisi da ya zo wani ya zo ce mai manzo Allah ya Rasulullahi, na yi sallah a wajen da ake durƙusar da raƙuma, ya ce a ba za ka yi ba. Yace wajen da ake durƙusar da wato tumakai da awakai ko, ya ce za ka iya yi a nan. To wannan shi yasa a nan shi ma malai faɗi kawai raƙuman banda inda ake durƙusar da dabbobi. Wa mahajjatin dariqi da tsakiya hanya, wa zahar baitillahi haram, wato da kan ɗakin wato Ka'aba. Kan Ka'aba ba za a yi sallah akan nan ba, domin Ka'aba ita ake kalla a yi sallah ginin ta. To in ka hau kan Ka'abar, to ina ka kalla kenan? Ka kalli inda ba ginin nata kenan. Wal hammami, haka nan da hammam inda ake wanka, haisu la yuqanu minhu bi daharatin, inda ba a sakankance a wurin nan da tsarkin wurin ba, ba a sakankance da tsarkin ba. To yayin malamai suke cewa faɗin malam da ya ce haisu la yuqanu minhu bi daharatin, inda ba a sakankance da tsarki ba, ashe in an sakankance wajen da tsarki to za a iya yin sallah kenan a wurin. Wallahu ta'ala alam. Amin amin, alhamdulillah. Na'am Baba Ali.
Yanzu da aka ce ba za a yi sallah a kan.